Noma da kiwo. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke kawo muku wannan shiri na noma da kiwo, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na noma da kiwo. Shiri ne da ke tattaunawa da manoma ko makiyaya ko masu waɗanda suka amince suka ɗauki noma ko kiwo a matsayin sana'a domin bunƙasa sana'o'insu. Kuma za mu ji irin buƙatar da suke da ita. Idan kana son kai kiwo, ka soma kiwo domin samar da nama, ka soma kiwo domin samun riba, ka soma kiwo domin samun nono, ka soma kiwo koko don sha'awa ko dai wasu dalilan na daban, koko a'a a matsayin sana'a ne, abin da ake cewa kama sayar. Yau za mu tattauna ne da wani makiyayi kuma mai kiwo irin na gargajiya da kuma na zamani, ya haɗa duka biyun. Wannan shine Alhaji Aminu Lawan Baƙin Ruwa, kuma shugaban ƙungiyar mahauta na yankin Sabon Babban Birnin Tarayyar Abuja. Kazalika shine kuma shugaban ƙungiyar na Hausa Fulani da suke zaune a nan yankin Sabon Babban Birnin Tarayya. Bari mu yi amfani da wannan dama domin mu gaisa da shi wannan bawan Allah, wannan shugaba, wannan makiyayi wanda ya ɗauki wannan kiwo a matsayin sana'a. Alhaji Aminu, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barka da mun same ku lafiya.
Lafiya kalau.
Lafiya lau. To yau ga mu mun zo mun same ka har gida, mun yi takanas mun same ka, kuma ga dukkan alamu ga shanu nan mun gansu dima dima an turke su, kuma abin da alhamdulillah gunun ban sha'awa. To bari mu fara, shin za ka iya bayyana yaushe ka soma wannan sana'a?
To alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, tsira da aminci tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ina miƙa godiya ta ga gidan wannan ainihin rediyo da talabijin mai albarka, ganin yadda suke ainihin faɗakarwa da wayar da kan al'umma na babban birnin tarayya Abuja tare da ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, sunana Aminu Lawan Bakin Ruwa. Kuma a matsayin topic ɗin da za mu tattauna a yau, batu abin da ya shafi kiwo, wanda na tabbatar mai kallo ma yana kallon a cikin ainihin wurin da muke ainihin gabatar da wannan sana'a tamu.
Haka. To wannan shine a taƙaice. Idan mutum yana so ya yi kiwo irin naka wanda kake yi a nan da kai da ma sauran jama'a, ya aka yake soma? Ina so ne in soma kiwo domin abin da na fatinin na, wato in sa su kiba, in turke su kamar yadda ka turke su si wannan kiban. Da farko menene, shin ina zan je in nemo irin waɗannan shanu da za su irin wannan kiban? Shin wani irin shanu ne suke buƙatan irin wannan kiwon? Kuma ta yaya zan yi ni mai ƙaramin ƙarfi, kila na kila dan miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4, na so in soma wannan sana'a, yaya zan soma?
To alhamdulillahi, kamar da ita wannan ainihin sana'a mai ainihin tushe da asali ta kiwon dabbobi, gaskiyar magana akwai arziki sosai a ciki, amma akwai wani abu da take da buƙata, shine haƙuri. Saboda Haƙuri.
Haƙuri. To.
Eh, domin duk mai wanda yake da sha'awan kiwo, in ya zama ba shi da haƙuri, to ba zai iya yin sana'ar kiwo ba tsakanin Allah. Abu ne wanda yake yana matakai da yawa. Kamar yadda tsarin kiwo yake, yana nan tsarin gargajiya, sannan yana nan a tsarin zamani, sannan akwai kuma inda suke haɗuwa biyu.
To duka.
Kusan kaso uku kenan.
To duka kuma waɗannan kaso biyu zuwa uku duk kana yin su?
Eh.
To kuma mun soma da na gida wanda aka gada na gargajiya kenan.
Eh, na.
Ba mai sani ba ya ne iciya ya daina ta yake.
Eh, to alhamdulillah, kusan kiwon gargajiya idan Allah ya sa mutum ya san shi kuma yana ciki, to kusan waɗannan na gaban guda biyun to suna zamar masa da sauƙi sosai, domin zamani ne kuma Allah shi ke da zamani. Shi yasa na ce idan mutum ba shi da haƙuri ba zai iya yin sana'ar ainihin kiwo ba. A wani wuri da iyayenmu sun ɗauki kiwo kamar ajiya. Ajiya.
Ɗauki sayar.
Ɗauki sayar, ya zama kana da kama sayar. Eh, so idan kana da ɗan abin ka, sai ka sai ɗan wani abin kiwo, kana ɗan kiwata shi a hankali, in wata lalura ta taso za ka yi amfani da shi.
Kawai sai ka ɗauki abin ka.
To shi kuma kiwo ma ya ma wuce haka, amma a gargajiyance ya zama kamar ajiya ne. To a hanyar kuma da ya wuce haka shine kasuwanci, neman kuɗi da shi kiwo kan kansa. Bayan da zaka iya ajiye ɗaya biyu saboda ainihin albarka abin, kuma kuɗi suna hannunka kana iya cinye su. Don ka sai abin kiwo, to maimakon abin yana tsaye, kai ne ma zaka riƙa nemo abin da zaka ci da ainihin wannan dabba. Ya Allah ya ba da sau ɗaya ko sau biyu, Da ɗan hikimu da 'yan dabaru dai dukiyarka tana nan. To ya ce kuma yanayin kiwo wanda za a samu kuɗi a ciki na neman arziki shine dole ana shirya masa, domin shi ba zai ɗauki irin wancan tsari na abinci duk sanda ya samu a kawo dabba ba. Shi wannan dole ne ka tsara shi yadda zai zama cewa akwai abincin a tanaje.
Kana nufin wanne ne? Kana nufin na gargajiyan?
Eh, na gargajiyan.
To, na gargajiyan shi ma yana da wannan tsarin.
Wanda yake shi ba na ajiya ba ne. Ka san abin da na faɗa cewa akwai tsarin ɗan kuɗin ka ka sai wata dabba dan ajiya. Ita wannan ga abinci za ka ɗan san mata ɗaya biyu, ɗaya biyu, ɗaya biyu, ta ƙoshi ba ta ƙoshi sosai ba, amma tana nan kana kallo. To kuma kiwo kenan na ajiya.
Haka ne.
Shi kuma kiwo na samun kuɗi shine dolen ka sai ka samar da isasshen abinci. Ya zama da cewa ana sa wa dabban nan abinci da safe, a'a, kusan ma duk sanda ta abin da aka sa mata ta cinye, tana iya buƙatar ƙari. Ita ce da kanta dabba in ta ƙoshi za ta kau da kai da abinci.
Amma wannan kana nufin wanda zan fita da ita a makiyayi ya fita ya kora min ya je cikin daji tana cin ciyawa tana samun abinci da ci, ko wanda zan daure a gidana a na gargajiyan?
To a kiwon gargajiya duka yana da season, yana da lokaci. Ma'ana idan lokaci ne na ni'ima na damuna, akwai ciyawa, duka tsirrai da Allah ya da su a bayan ƙasa, to a mai kiwo yana samun sauƙi mutuƙa gaya in dai yana da ainihin hanyar da zai kai dabbobinsa wurin, domin za a iya kai su tun daga kamar ƙarfe 10 na safe. Ba a so a kai su tun da sassafe, saboda akwai wasu ƙwari akan ciyayin wanda idan sun ci, In sun ci, wannan ƙwarin yana iya zama musu sanadiyar ainihin zama musu illa.
Raɓa kuma na nan.
Amma daga ƙarfe 9:30, 10, to su waɗannan ƙwarin sun sauka akan wannan ciyawa. To duk inda dabba ta je ta ci, in Allah ya da, to kiwo kenan wanda zai samar mata da ainihin ƙoshi kuma ya samar mata da ainihin lafiya. Sannan akwai lokacin busasshen lokaci kamar lokacin bazara, su kaka haka, wanda dajin babu abinci, daji ya bushe. To dole ne sai zama cewa akwai tanadin na abinci kamar harawa ta wake, harawa ta gyada, ko wake, ainihin ɓawon doya, ɓawon rogo, akwai dusa, akwai ainihin abinciccika da dama waɗanda Allah na ba da su a lokacin damunan nan ne, wanda su kuma busassu ne, wanda ita kuma dabba in lokacin da daji ya bushe, ita kuma shine wanda take amfani da shi.
To wannan na gargajiya kenan. To na zamani kuma fa, yaya tsarin yake?
To a zamani, kamar kafin ma zamani shine akwai wanda suka ɗan yi kamar auri juna tsakanin zamani da ainihin gargajiya. Kamar zamani da wanda ya ɗan shafi gargajiya shine kamar wanda ya ɗan waye, ya daɗe a kiwon, ya samu ainihin sani sosai, yana da ilimi a kiwon.
Yana da ilimi.
To baya tsayawa iya abinci kawai a dabbarsa, akwai wasu magunguna da suke ƙara lafiyan dabba, suke kuma ƙara musu ainihin cin abinci, suke kuma ƙara musu, ya kare su daga cututtuka, sannan kuma ya zama na cewa a girman su ya a ɗan takaitaccen lokaci ake samu suke kai abin da ake so.
Kuma ya ƙara kare su daga
To wannan na tsakiya kenan. Sannan akwai kuma wanda ainihin na zamani, wanda shi kuma bature ya je zauna ya dogon bincike, ya ƙirƙiro wasu hanyoyi. Farko akwai magunguna. Na biyu akwai yanayin nau'in abincin ma shi kan kansa, domin abincin akwai wasu haɗe-haɗe da sukan zama cewa a haɗa wannan da wancan, a haɗa su, ga yadda za a bada abincin, ga yadda za a samar da ruwa mai lafiya. Shi kan kansa ruwan akwai irin abubuwan da ake zuba masa, wasu sinadarai waɗanda zai kwaɗaita wa dabbar sha sosai. Sannan abincin ma yana da irin waɗannan sinadaran. Sannan akwai irin su kaman da za ka ga akwai wata kanwa haka ta shanu, wanda duk yanzu ba ɓacewa suka yi ba, amma dai a tsarin kiwo sun an fara nisa da su. Suna nan kala kala wanda ake haɗawa a dunkule, ka zo ka ajiye wa dabba tana lasa, tana lasa, yana ƙara mata lafiya, yana ƙara mata cin abinci, kuma da ainihin duk abin da kake da buƙata. In noma dan nama, kiwo dan nama, in kiwo dan samun kuɗi, in kiwo dan nono, duk abin da yake a tsarin kiwo babu wanda yake ainihin a saniya Kamar yadda muke ce mata nagge daɗi goma.
Eh.
Eh, komanta dukiya ne. Haka Allah ya mata.
Kofatanta, ƙahonta, Fatan jikinta, ƙasusuwanta, jininta, namanta, kayan cikinta, Komai nata.
Eh, komai. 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 Haka. Har kashin ma da za a je a zubda kuɗi da shi.
To shi kan shi, to kashinta ma kenan, karewa kenan, bare kuma su gashinta da sauran wasu abubuwa, duk magana ne na kuɗi. Shi yasa ake ce mata, ake mata wannan kirarin Nage daɗi.
Nage daɗi goma.
Alhaji Aminu Lawal Baƙin Ruwa, na ga mu mun zo kusa da wani bijimi, zan ce sa, kuma gashi dai ya ƙoshi, kuma mun zo mun tare shi lokacin ma da muka zo yana ta ɗiban abinci. Ban san wani abinci ne kake bashi ne?
A ranka dai, wannan sa abin da yake ci, yana cin abinci sosai. Don kira halittarsa na bokolo dama, shi dama kwana ci ne.
Ok, su inda ba su da ƙahon nan su ne bokolo.
Su tsarin su kwana ci ne kawai.
To, amma kuma gashi akwai nama.
Gaskiya ne.
To yanzu lokacin da ka siyo wannan bokolo, za ka iya kiyasta mana nawa ka so shi?
Mun so shi kaman wata 3 da ya wuce. Kuma a lokacin da muka so shi bai wuce miliyan 1.5 ba. Na abin da ya haura baya. Kuma kamar yana da wata 3 kenan yanzu.
Yanzu.
Aka daure shi.
Yanzu to abincin da ya ci, irin wannan dame da naga ana haɗawa da sauran, wato dusa da kowan wake da kuma ko kila ma ana dan sa gishiri ko wani abu makamancin.
Eh, haka, ƙwarai da gaske.
To shi kuma za a iya cewa kamar abincin nawa ya ci cikin watanni 3 nan?
To ranka ya daɗe, wannan sa Allah da ba zai gaza cin abin da ya kasa da 250,000 ba.
250 na abinci da abin sha.
Kwarai da gaske.
To yanzu in na ɗayan ka tashi za a sai da shi a kasuwa, kana ganin nawa kenan za a iya samun kamar riban nawa a kansa?
To ranka ya daɗe, kasuwa ce za mu rage maka kamar wannan. Gaskiyar magana ya haura naira miliyan 2. Za mu sai da shi kamar miliyan 2 da kusan 300,000 ma. Kuma abin da ya gaba.
To Kana ganin ana iya Haka.
Eh. Ai sa ne mai nagari. Eh, ka gan shi.
To.
Yana da nagari sosai.
To yanzu za an samu kamar za ana kiyasta ce daga irin 700,000 da ake san samun riba kenan, daga bayan da kai zuwa 800. Daga bayan da
To kaga mun yi magana abinci, akwai sauran hidindimu na magunguna.
To in an cire To su magunguna kamar nawa ne?
Su masu masa hidima, tunda dabba ne. Kuma shi yanda yake kwana ci, mai sabis ɗinsa ma kusan baccinsa shi ma ragagge ne.
Shi ma. To shi kuma da abinci da mai kula da su, shi kuma za a iya kiyasta abin da aka kashe?
Duk dai suna cikin hidima, ranka ya daɗe, sa kuma kamar abin da na faɗa.
Na ce su ɗin za ka kai kamar cikin wata 3 nan, su kuma ba ga abinci 250,000. To mai kula da su cikin watanni 3 nan, magunguna da ake ba su domin kariya, domin rigakafi, domin ƙara musu lafiya da cin abinci, su kuma za ka iya kiyasta nawa ka kashe?
Gaskiya kaman tun da yara ne da suke ƙarƙashin ma'aikata, a hidimansu ta yau da kullun ce da sauransu, ba wani keɓaɓɓen albashi ba.
Ƙungiya.
Amma kamar yadda dama muna kiwatawa.
Za a iya kiyastawa?
Eh, to kiyasin zai ɗan yi mun nauyi, amma dai ana iya cewa kaman ko su ci kaman ko 150,000 haka.
Har da magungunan?
Wanda ya shafi da ɗan magunguna tare da ɗan Kuma kaga muna sarrafawa ne a kiwo, kuma muna iya sarrafawa wurin hidimtawa al'umma.
Kula da masu hidimansu.
Ko mu siyar da shi haka, ko kuma mu yanka shi mu sarrafa nama ɗin shi a cikin al'umma.
Ana fa ne. To yanzu kaga dai in za mu yi kiyasi, 800,000 ɗin nan da muka ɗora akan miliyan 1.5, kaga ana tunanin kila miliyan 2.300. Kaga idan za a kiyasta aka ɗauko wancan hidindimu da kai na 500, kaga wajen 100 da 900 kenan, miliyan 1.900. In ya sai an ka ce za a iya sai da shi miliyan 2.300,000 ko abin, to a kiyasta ma miliyan 2.300 ne. Kaga ana kalla da in aka cire wa'ancan Akwai riba da za a samu, akalla kila akwai 300 zuwa 400 riba kenan.
Insha Allah ta'ala.
To, lallai kiwo abin yi ne ƙwarai kuwa. Haka. To bari mu je wajen wani san. To Alhaji Aminu, wannan kuma shi kuma wani irin sa ne? Na ga shi yana da babban ƙaho.
Eh, to dama ƙa'ida yanda Allah ya halicci shanu ɗin suna nan kala-kala ne. Kuma suna da sunaye kala-kala.
To shi kamar wannan, me sunan wannan?
Eh, kaman wancan da muka yi magana, Bokolo. Wannan kuma muna ce masa Yakana.
Yakana.
Eh.
To shi wannan Yakana, shi a ina ne ake samun shi? A waje?
Eh, duka yanayin su suna cakuɗa ko ina, sai dai sunayen su suna nan Daban-daban, eh.
sun bambanta. Kuma shi na ga wannan yana da roɗo-roɗin baki da fari a jikinsa.
Ina.
Shi kuma haka halittan yake?
Eh. Da haka suke, za ka ga wasu jajaye, wasu farare, wasu baƙaƙe gaba ɗaya, wasu da sirki.
To Lokacin da wannan ya shigo muku kuka siyo shi, a kasuwa ne kuka siyo shi ko a riga ko a ina kuka same shi?
haka Allah yake. Eh, wannan mun siyo shi a kasuwa ne, ranka ya daɗe.
To.
Eh.
To kamar nawa kuka siyo shi?
Eh, wannan lokacin da muka siyo shi, mun siyo shi 1,400,000 ne.
Miliyan 1 da 400 kuka siyo shi.
da dubu ɗari
Yanzu ya yi wata nawa?
Ya kai wata 2 da aka ɗaure shi a wannan turke yanzu.
To shi ma kuma kuna samun riba kamar nawa yanzu aka ce za ku sai da shi cikin bayan wata 2n nan?
To in Allah ya so ya yarda dai, a yanzu haka in muka samu kamar 1,800,000 ko da 900 za a iya sai da shi.
Za a sai da shi.
Eh.
To alhamdulillah.
Eh, kuma sa ne sosai mai nagari.
Eh, ga alama.
Eh, ya kuma kiwatu, yana ma kan kiwatuwa. Kuma yana da nama sosai ƙwarai da gaske.
Haka. To alhamdulillah.
Na'am.
To Alhaji Aminu, yau muna gashi muna tare da waɗannan, za mu ce 'yan gargajiya kenan koko Shanun da ake fita da su kiwo a kullum a dawo da su.
Eh, na'am. Eh, to kaga Yawwa, tsarin yanayin wannan kiwo shi kuma muna da mai kiwo wanda muke biyan sa duk a wata.
Su kuma ya tsarin su yake?
Mun sama masa makwanci da sauransu abubuwa dai wanda suka shafi rayuwarsa. Shi kuma kullum da kaman ƙarfe 10 zuwa 10:30 haka zai zo ya kora shanun zuwa daji. Su je su ci abinci. Kuma wannan kiwon shi ana yin sa kusan ko da wane lokaci ne, ko rani ko damuna. Ka'ida ne, ko da lokacin rani din za su je su ɗan fifigi abin da suka figa a daji, kuma zai kai su ainihin rafi su sha ruwa. Sannan kuma idan lokaci ya zuwa ƙarfe 5 zai dawo da su. To daga ƙarfe 5 ɗin in ta yi, wani lokaci sai mu shirya kuma abinci waɗanda za a ɗan ƙara sa musu su ɗan ƙara ci, saboda duk abin da ka kula da shi za ka ga sakamako. Wani kuma ba wai lallai ya damu ba ne. In aka je wancan kiwo an sha ruwa, shikenan, daga nan ya tsaya daga kiwonsa a ɓangaren masu dabba. Wani kuma yakan yi kwaɗayin ya ƙara ware dabba sai ya sake bata abinci kafin kuma gobe su sake ainihin tafiya kiwo.
To a cikin na ga wasu ƙananu ne, akwai wani kamar ma jinjiri. Ga yi can. Shi yanzu yaushe aka haife shi wannan?
Wannan na ganin duka duka bai fi sati 2 da haihuwa ba.
Da haihuwa.
Eh.
To yanzu in za a tafi kiwo ɗin nan, za a tafi da shi ne ko ya ake yi?
Da yawa ban mu cika bari a tafi da su ba, amma suka ɗan yi ƙwari ana haɗawa a tafi da su.
A tafi da su kiwo.
Eh, in ta haihu
Hakan yanzu nan ya je kusa da mahaifiyarsa.
Yawa, uwar shi kenan da ta haife shi haka, ƙwarai da gaske.
Allah sarki.
Eh, wannan na kusa da shi ma an haife shi kenan, amma shi ya kai kusan wata 3.
Yanzu wannan na kusa da shi ɗin nan.
Eh. Shi ya kai wata 3, shi ga uwar shi can a waje.
To Allah sarki. To ya wannan kiwo na gargajiya, ko da ka ce ita ma'aikatar dabbobi ko in ce kiwo ta Najeriya, ta tarayyar ƙasar nan, ta bullo da wasu abubuwa na zamani. Shin ta taɓa kiran ku taro?
Gaskiya tana kiran mu tarurruka ma ba taro ba. Muna zuwa seminars da yawa.
To kamar taruka, wani irin taruka take, me kuke yi a wajen taron da ita ma'aikatar Livestock Ministry, ma'aikatar dabbobi ko kuma an ce ma'aikatar kiwo ta tarayya?
To alhamdulillah, wato abubuwan da ake nunawa shine akwai ilimantarwa na yanda shi kiwo ɗin nan zai zama cewa wanda yake yin sa ya samu gajiyansa.
Ya samu riba.
Na ɗaya. Na biyu, ita kan kanta ƙasar ta dogara ne kacokan, tana so ta samu dogaro kacokan akan abin da ya shafi ainihin a samar da nama da kuma nono, ba ma ga ƙasa ba, har da tare da ƙasashen waje gaba ɗaya.
Haka haka.
So shi yasa ministry sukan kira mu wurin nuna mana dabaru Na zamani Sannan kuma akwai partner da wasu ƙasashe na waje waɗanda suna ma kwaɗayin ainihin nama na shi ita wannan ƙasa tamu, amma da sharuɗa da aka sassa yadda zai zama an samar da tsafta da kuma yadda za a sarrafa abin da sauransu.
na zamani.
So ana kwaɗaitar da mu kiwon nan. Yanzu ni ba wata sana'a da nake sha'awa na ƙara ingantawa sai ainihin sana'ar kiwo ɗin nan, domin ta isa mutum a cikin rayuwarsa ta duniya da yardar Allah.
Haka. To, wace shawara ne zaka baiwa waɗanda suke so su shiga wannan sana'a ta kiwo, ba gada suka yi ba, suna so su ne su koya saboda sha'awa? Wani irin shawara zaka ba su?
Eh, gaskiyar magana, dole mutanen mu su tashi akan abin da ya shafi kiwo. Dole ne ya zama wajibi mu tashi ko ya zama wajibi mu tashi, domin kiwon nan ya riga ya zama wani abu kama ga irin yanayin yadda muke ciki, duk da akwai matsaloli wanda ita gwamnati ya kamata mu ƙara ba shawara ma.
To, ba ta shawara a ƙarshen shirin.
Batun rashin tsaro da yake damun mu a arewa, ya zama wajibi in ana son waɗannan abubuwan duniya ta karɓe mu, to zama na cewa an kawo mana maganin rashin tsaro, saboda a nan ne wannan kiwon za mu fidda Najeriya kunya kuma mu fidda ƙasashenmu na duniya da yardar Allah.
Haka. To, jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku kai tsaye zuwa duk inda kuke a faɗin duniya, muna gabatar da wannan shiri na noma da kiwo, kuma shiri ne da gidan talabijin na PNB, wato Business and Politics Television, da ke nan babban birnin tare Abuja, kuma yana zuwa mu kai tsaye zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Kuma domin kallon shirin kai tsaye, kuna iya laliban wannan tasha namu mai lamba channel 008 a free to air NigComSat, ko kuma ku je shafukanmu na sada zumunta a YouTube da Facebook da dai sauran shafukanmu na sada zumunta domin kallon shirye-shiryenmu, har ciki kuwa har da wannan shiri na noma da kiwo. Yau kun dai ji yadda malam, ko kuma ce Alhaji Aminu Bakin Ruwa, ya yi bayani dalla-dalla ba jibge a matsayinsa na shugaban ƙungiyar mahautan yankin sabon babban birnin tarayya Abuja, kuma a matsayinsa na shugaban ƙungiyar Hausa Fulani. Kun ji yadda ya yi mana bayani dalla-dalla bambanci na tsakanin noman kiwo na gargajiya da na zamani, da kuma yadda yake ganin cewa idan an ɗauki wasu matakai za a iya inganta su, a bunƙasa su domin amfanin kowa da kowa. Don haka, a madadin hukumar gidan talabijin na PNB mai wanda ta ɗauki nauyin wannan shiri na noma da kiwo, da kuma shi babban baƙonmu a cikin wannan shiri na yau, Alhaji Aminu Lawan Bakirwa, shugaban ƙungiyar mahauta kuma shugaban ƙungiyar Hausa Fulani na nan yankin sabon babban birnin tare Abuja, ni Abdullahi Umar Kwarbai da na gabatar nake cewar sai wani jikon.